Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, da fatan dai kuna lafiya. Mudi Tech TV. Yau yanzu zan nuna muku yadda ake sa clé mai kyau, mai kyau tantagarya bisa za a sa muku, za a gwada muku yadda ake sa shi a cikin WhatsApp. Eh, WhatsApp shi kayayyaki ne na sirri. Eh, abin da ya kamata kowa ya samu yadda za shi ya kare. Kana da wani sirri ciki wanda baka son wani ya ji. Mutane yanzu kuma da su ko karɓo waya nan ko kuma wani abokina in ga wannan taka, sai ya shiga cikin WhatsApp ya ganin ma sirrin abubuwa. To kenan yanzu akwai wani clé wanda shi ne ya kamata ka samu ka sa cikin WhatsApp ɗinka. Eh, insha Allahu akwai wani clé wanda ya kamata ka samu ka sa cikin WhatsApp ɗinka. Ga wanda bai mamu subscribe, da Allah ya taimaka ya mamu subscribe. In kuma ka daɗe da yi mamu subscribe bisa wannan tasha, to yanzu ka yi mamu liking, ka yi mamu share. To yanzu dai zan fara shiga inda zan gwada muku yadda kilen yake. To yanzu za mu shiga cikin kilen. Yanzu ga WhatsApp kuna gani. Yanzu dai na wuce yake sai na ebe. Yawwa. To yanzu ga ɗigo guda uku nan. Sannan sai ka dawo nan ƙasa inda aka sa paramètre, sai ka shiga. Ga inda aka yi hoton ɗan clé nan. Ga ya kuna gani ko? Sai ka danna. Yau sai ka zo ga inda ɗan clé nan yake ruwaye. Yau sai ka danna ma wannan wurin. Sannan sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa duka, duka ƙasa, ƙarshen duka sai ka danna. Yawwa. Sannan in ka danna ni nau a buɗe yake. Bari in kashe sai in sake kunna. Yanzu kun ga shi ko? Yanzu zan sake kunna, gashi. Yawwa. Yau gashi zan kunna ko? Sai ka danna empreinte ne. Yawwa, gashi ko ya shiga. To sannan in ka zo sai ka dawo wajen duka. Sai ka dawo wajen WhatsApp. Yanzu da ka shiga WhatsApp ɗinka gashi, ka ga ya baka clé, ga yana ko? Ga wanda bai mun subscribe, da Allah ya taimaka ya mun subscribe, wanda ya mun subscribe kuma ya mun like. Sannan da ka yi haka ka danna haka sai ka ga ya buɗe maka. Empreinte ne. Eh, yau to ya fatan alkhairi nake muku, da fatan dai kuna lafiya. To ga wanda ya mun subscribe ya ƙara yi mamu subscribe, wanda ya mun kuma yi mu like ya mu share. Sai dai an ji muku. Da fatan dai wannan ilimin da na koyar ya amfana kowa.